Saboda haka abu da abu makasudin zuwa mu nan gurin, mun zo ne da yawon wata ƙungiya wadda ake cewa PDP Mafita da kuma Lado Alkhairi. Shi yasa ina ji ana ambata cewa Lado Alkhairi, Lado Alkhairi. So da akwai wasu 'ya'yan jam'iyyar Lado Alkhairi wanda aka gayyace su tafiyar APC, wanda tsohon kakakin majalisa ya gudu zo gayyace su jiya a Daura, wanda su suka masu mu ce ba za mu je ba don ba gidan mu ba ne. To inda za mu je, muna so a taimaki matasa ne, muna tafiya ce ta matasa, mu ga inda matasa suke yaƙini da kuma an za su kawo ɗan uwansu da ƙannansu. Su kuma wani tafiya tsakanin tafiya ce ta ƴaƴa da jikoki. Shi yasa mu muka tunanin mu a wannan shawarar muka shawarci makusantanmu wanda muke da su gwamnatocinmu da aka zo gama wanda suke cikin PDP Mafita da Lado Alkhairi. Duka kusan ƙungiyar biyu ce ta haɗu guri ɗaya. Amma mun tawaye da zulma cewa mun shigo da ƙungiya ta mun shigo da jam'iyya ta SDP da alamar farin doki da buƙatar a kalle mu da idon basira. Fatan mu mu zo mu miƙa amana a gare ku, kuma ku ɗauki amanar mu a gare ku. Ita ce muke son mu ƙulla zumunci da ƙauna tsakanin da ku ba dika raba. Saboda haka da wannan ne nake son in bayyana kaina a matsayin cewa ni ɗan PDP ne. Ga kati na jam'iyya wanda na fito daga PDP ko na dawo da jam'iyya ta SDP. Da zulma cewa na zo ne in taimaki ɗan takararmu Alhaji Zakar Ibrahim Talba. Kuma Allah kuma zaɓe ne tun kawo muka dangana ko fatan da muke a gan mu a media a tallata mu cewa mun fito kuma da kwakwata, mu ba yan wani ba ne ba. Ko ba wani ke albari da shi ba, kan kawo mu ne muke.
Gaskiya ne.
Siyasa ce muka sa kanmu. Ba wanda turo mace je kai wani dan biyan buƙatar ta. Mun zo da kan kawo mu ko muna so wannan abu ya zama to mu mun kulla amana da ku. Ko ba siyasa ba, ya zama to mun zo ɗan uwan juna. Da wannan ne nake son takaita bayani da ban san mutane suke son su asa sauran bayanai ba akan wannan. Saboda haka wannan yau na zo ƙarshen fita daga cikin PDP. Yau na yaga shi. Damƙawa mai girma wannan kati na yaga shi na fita cikin jam'iyyar nan. Kuma na kyauta tsammanin dukkan mutane da fito da su wallahi da zuma wannan abin suke a zuciyarsu. Saboda abu ne ya ishe su. An yi jiya, an yi yau, an maimaita. Babu wani sakamako na cigaba. Duk wanda ka zo gidan shi kusa da ke ga 'ya'yan shi ne a wannan kujerar. Saboda haka ba wani abu ya burge ni ba zuwan Talba garin Mai Addu'a. Ina bakin ƙofar masallacin garin Mai Addu'a za su je birnin Galadima. Na gita su wallahi ni kaɗai wuce su bakin titi daga hannu. Ba san ba kowa ne. Wallahi cikin lokacin da ke ra'ayi cikin zarafin nan. To amma cikin ikon Allah muka yi magana da barista, muka ce barista muna so kamar mu takala. Mutum kari Zakar Ibrahim Talba da cewa muna so mu yi baya mu shigo cikin jam'iyyar shi. Ya san ko zuwa ya kun kulla amana ta tsakanin mu da shi. Ya san mu ɗaya ne ga wannan gida ko masu biyayya. Ba mun zo yau da muke da haƙƙin mutane ba, ko don mu wulaƙanta mutane ba. Mun zo da zuma cewa mun zo mu taimaki jam'iyyar SDP da ikon Allah za mu yi nasara. Da wannan ne nake cika bayani da akwai mutane da suke son su daura a lokacin ba.
Ƙungiya ce da taurin kai. In muka ce muna yi, wallahi muna yi. In ko muka ce ba mu ba. Kuma ni wallahi na san Zakar Talba a cikin. Na san kowa ya Zakar Talba. Saboda haka bayani ne zan yi wani ban abin da zan faɗa ɗan uwana ya faɗa, sai dai mu ci Ubangiji Allah shi mana jagora. Allah kuma ya saka da alkhairi. Kuma ya mai girma gwamna, muna kira gare ka wannan sauran al'umma tamu da muka tawo a wannan waje kamar yadda ka sani cewa lalle a cikin mun shiga PDP. Ni na riƙi chairman na local government, na koma na riƙi sakataren jam'iyyar a local government, na koma na shiga wannan ƙungiya da muke da ita a yanzu. Saboda haka na san halin mutanen waɗannan mutane. Wallahi idan ka riƙe su 100% za su riƙe ka 100% kuma za a yi dariya insha Allah. Allah shi ta mu, Allah kuma ya mana jagora. Assalamu alaikum.
Dan sa an shi baitul malin babu wanda in dai cancanta za a bi ya kai wannan ɗan takara namu Ibrahim Zakari Talba. Saboda duk wanda zai ce yana nema to yana jiran albashi ne ko grant daga federal government. To shi wannan kuma yana da hanyoyi da zai kawo abubuwa na arziki Da dukiya wadda za a taimaki al'umma a gina ward ɗinmu guda 361 da faɗin wannan jihar tamu. Sannan kuma shi wannan ɗan takara namu ba gwamnan Katsina kaɗai ba, idan da a ce ana yin gwamnan na North West, ya isa ya riƙe gwamnan North West wanda ya haɗa da Katsina, Kaduna, Kano, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Jigawa. Yana da hanyoyin da zai kawo mutane daga waje wanda za su tallafa a gina mana wannan yanki namu. Don ita jihar Katsina abinda ta dogara da shi albashi ne kawai, amma yana son ya mai da ita jihar Katsina ko ta zama commercial town, gari na hada-hada kasuwanci, wanda ita kanta Kano abinda take takama da shi kasuwanci. To amma in Allah ya sa ya kasance shi ke kan wannan kujera ta gwamnan Katsina, zai mai da jihar Katsina gari na kasuwanci. Saboda ina iya tunawa akwai Katsina City Mall wanda gashi nan hanyar Fatima Shema. Sai da ya magana da 'yan Turkiya za su zo su kawo kamfanoni da za su riƙe wannan wajen. Yana tunanin cewa kamfanoni 10 kaɗai za su zo, amma kamfanoni 75 suka yi alƙawari cewa za su zo wannan Katsina City Mall. Za a samu city ko kuma in ce birni na kayan Turkiya, abubuwan da ake yi tun daga tiles ne, carpet ne, abubuwan Turkiya, kamfanoni 75. Kamfanoni 75 in suka zo jihar Katsina, wani irin aiki ne kuma ba za a samu ma matasa ba da al'umma na ci gaba? Ga kuma ita wannan refinery ta Mashi, wanda shi wannan za ta zama oil free zone ne, wanda idan aka yi refinery din wanda za a gama ta a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, shekara 2.5 zuwa shekara 3 an gama ginin ta, ta fara aiki. Ita kanta za ta yi generating wuta wadda za ta yi amfani da ita ta refinery din, wanda wuta kuma za ta yi generating over sauran kuma za ta ba kuma jiha, sannan ta ba al'ummar jihar Katsina. Akwai cooperative responsibilities wanda duk inda aka zo da irin waɗannan kamfanoni za su kawo abubuwan ci gaba tun daga makarantu da asibitoci da tallafawa na ɓangaren noma, wanda zai yaye ma jihar Katsina talaucin da ake ciki da shi. Saboda jihar Katsina in aka duba cikin ƙididdiga na gwamnatin tarayya, kuma mu ne na wurin ƙasa can wajen shidan ƙarshe wanda muke fama da talauci. Amma in Allah ya ba mu wannan gwarzo jarumi Ibrahim Zakari Talba ya kasance shi ne ya kama wannan ragama ta jihar Katsina, insha Allah jihar Katsina in ba mu zo na ɗaya ba, za mu iya zama na biyu ko cikin na biyar garin da ke. Saboda haka mutanen Lado Alkhairi, PDP mafita, ina maku alkawari cewa za mu riƙe ku amana. Saboda ba za ku yi da na sanin shigowa ita wannan tafiya tamu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.